إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. وإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ. والله بصير بالعباد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratu Ali Imran, aya ta 18, ko? Na'am, kamar wani magana. Sharu na jiya. Faɗi ko wane ne? Ba zuwa ƙarshe ba da yawa, duk da ba na ga wurin ne ba. As-sabirina dai iya ina? Kalman as-sabirina, shi as-sabirina aka ce ala ta'ati la yufariqunaha. Suna da istiqama. Kullum suna nan akan bakin aikinsu. Wa alal makruhi. Suna haƙuri akan abun da ake ƙyama. Ma'ana, inda Allah yana son shi, suna son shi. La yatasakhatu wa anil ma'asi la yuqarifunaha. Ba su aikata ta duk inda ta kai daɗi. Sai as-sadiqina shi kuma zuwa ƙarshe. Na'am. Hidayatul aya na nawa? Namba na 5. As-sifatul madhkura li ahli taqwa, siffofin da aka faɗi na masu takawa ne. Huna kulluha wajiba. Tunda siffofi ne dole ne akan kowa gaba ɗayansu. Fil jumla. La yahillu alla yattasifa biha mu'minun. Bai halattan wani mumini bai siffatu da su ba, dole ya siffatu da su. Kuma wala mu'mina fi Fil haya. Shikenan shahidallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida. Ma'ana ya gani, ya shaida. Dama shaidawa sai ka gani. To Allah ya gani ya kuma shaida, kuma shi ya halitta. Annahu la ilaha illa huwa. Fa babu wani abin bautatawa bisa cancanta da gaske sai Allah kaɗai. Allah ya sani, ya gani, ya shaida. Duk abin da za ka shaida ka gani da idonka. In ka gan shi da ido ko ka ji da kunnenka, to shi kenan za ka yi shaida a kai. To Allah ya shaida, ai ka san ku shaida Allah ta wuce duk wata ƙa'ida ta shaida, ta tsallake ta. Nan wurin tsayawa ko dakatawa. Wal mala'ikatu, haka mala'iku. Su ma sun gani, su har sun ji, sun gani, sun tabbatar babu wani abin bautatawa kan ya cancanta a bautata masa sai Allah. Duk abin da ake bautata wannan ƙarya ne, a ainihin hawa ce. Nan wa ulul ilmi, kuma ma'abota ilimi masana tauhidi daga cikin mutane su ma sun tabbatar, sun gani, sun yi yaƙini babu wani abin bautawa da gaske sai Allah kaɗai. Qa'iman bil qist, Allah ya tsaya da adalci. Ya tsayar da adalci, ya tsaya da adalci, ya yi adalci a komai. Kaman maganan Sa'id ibn Umair ibn Sa'id ko ya ce ganuwan musulunci shine adalci, ƙofar musulunci shine gaskiya. Daga inda jama'a suka daina adalci kuma babu gaskiya, sun zama tsirara. Ta ko'ina illa ta taso za ta ɓata su, don ba su da ganuwa, ba su da ƙofa. Amma gaskiya shine adalci, shine ganuwan musulunci. An kewaye musulunci ta ko'ana, babu wani wanda zai samu wurin suka, kuma Allah na taimakon su. Sannan ko bayan nan, ƙofar musulunci wacce aka sa ta rufe, wani bullet proof, shine yin gaskiya. Mutane idan suka riƙe gaskiya, to duniya da lahira sun gama samunta, sai dai da ɗan wahala, amma babu wahala, ribar da take ciki ta fi wahala ko a duniya. Za a sha wahala, za a sha cece kuce, za a sha hayaniya, amma har da adalci, ai an gama samun ganuwa. A dai shigo a yi muku ta'ati, sai dai zagi daga nesa. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautatawa da gaske sai Allah. Al-azizu al-hakim.
Karon Allah.
Na'am.
An faɗi maganar ganuwar nan da kuma ƙofar nan.
Eh.
Kenan shin wannan ya danganci mutum ɗaya ne ko ya danganci al'umma gaba ɗaya?
Duka.
Yadda in mutum shi kaɗai ya tsara gaskiya, to ya kulle.
Eh. Inda ya tsare adalci, shi kaɗai ya tsare adalci a bukkan shi, kuma ya gaskiya a harkan bukkan nan nashi, to ya zama cikin tsaro, ba mai fasa shi. Al'umma in suka taru suka tsayar da adalci, shugabansu ya tsayar da adalci, ya tabbatar da gaskiya, to sun kulle kayansu. Wane banki? Yau da haka nan banki ana iya kulle da ɓarawon a ciki. Amma wancan adalci ya riga ya zauna, ga ƙofa ta gaskiya, ai shi kenan, ba ta inda mugu zai shigo. Jawabi ne daga gwamna ran da aka naɗa shi, ya zo garin ya yi sallah azhar, ya hau mimbari zai yi jawabi, ce jama'a, musulunci na da ganuwa wanda ba a iya tsallaka ta.
Musulunci na da ƙofa amintatta ba ta fasuwa. Sai ce ganuwar musulunci adalci. Ƙofar musulunci amintatta wanda ba ta shiguwa ainihin gaskiya. Ya ce assalamu alaikum, kwa koma baki aiki. Kai ba kake karatun ba, baka tuna mana ba. Shi ne mai wai. To kuma ka duba, ka je ka gama, ka zauna ka gama lissafi gab. Sai dai ka ce adalci nan da wuya. Umar ya yi adalci. Mutum ne da mutum suka yi gasa, yana da mukami, isa matsayin masa dukan tsiya, don me zai tsere masa? Shi kenan aka zo mutumin aka kulle shi, ya tsero ya zo ya sami Umar ya faɗa masa, sai ya ce a gaya wa babansa su zo aikin hajji tare. Ana halarta kuwa aikin hajji, aka aikin hajji aka gama, zamansa na farko kistin da aka gabatar wannan mutumin da aka doka. Baban shi na kallo, ya ce yaushe ne kai aka na babansa gwamna ne, yaushe aka naɗa ka ka bautar da ƴaƴaye? Iyayensu sun haife ƴaƴaye kamar yadda ƴaƴaye bayi, iyayensu sun haife su ƴaƴaye. Babar sannan a sai da aka gaba hukuncin tukuna. Yana kallo aka sa ɗansa Umar ya kwantar da ɗansa, za mu ce kamar yanzu ya ce ya kwanta. Wannan wanda aka doka ya dinga dukansa, ya dinga dukansa da sandan Umar, har sai da jama'an gudan suka fara. Aka fara haka, an gane dai abu nan ya yi tsanani. Sannan mutumin ya tsaya. Aka ce to ga uban da ya haife shi. Gwamna ya ce a'a, wannan ya doke ni, wancan bai doke ni ba. Sannan ya hau kan uban. Yaushe mutane suna ƴaƴa, suna an haife su ƴaƴaye, ka je ka mai da su bayi ka don kana gwamna. An doki ɗanka. Yau ka duba yadda mutane ke nuna bambancin ƴaƴansu akan sauran ainihin abin nan. Da zarar aka ce kana gadi ko kana to ɗanka fa baya laifi. Ba kuma a hukunta shi. ‘Ya'yan mutane za su yi latti a hukunta su, za su yi laifi a hukunta su, za su yi menene a hukunta. Amma kai na kan yi laifi sai a ce a duba maslaha. Lallai ko ai kuwa muna ganin maslaha. Saboda haka nan al-azizu al-hakim haka. Inna dina inda Allahi al-islam. Lallai addini a wurin Allah musulunci ne kaɗai. Duk wani addini da ba musulunci ba, to ƙarya ce. Sauki burutsu ne. Wannan siga daga cikin sigan kullewan magana zai zo ya faɗa muku shi nan gaba. Wa maktalafa alladhina utul kitaba, ma abota littafi fa ba su saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai da ilimi cikakke ya zo musu. Lokacin da suka tabbatar da ga yadda lamari yake, wani tatsuniyoyinsu da suke fama da su duk an warware, nan ne suka fara kame-kame. Tunda kun san sun zo ne wajen su nawa, su wajen 60 ko? 63 suka zo za su yi muƙabala da annabi. Suka zauna kusan asuran nan gaba ɗaya kansu ta sauka. Su faɗi a faɗi, su faɗi, Allah ya turo da amsa. Suka gane da kyau suka ƙibe bagayen bainahum don zalunci kawai a tsakaninsu. Kaga shugabanni za su rasa shugabancinsu. Masu fada za su rasa inda za su yi fadance su. Kuɗi dai su ne masifa duniyar nan. Wa man yakfur bi ayati llahi, mutumin duk da ya kafircewa ayoyin Allah, to fa inna Allah sari'ul hisab. Allah na da gaggawan hisabi. Mun tuna ne an gama, mutum ya tafi inda za shi. Ai za ka ga a duniya in ana shari'a ana son wani abun nan a jinkirta ta, a tsallakar da ita.
Alƙali ya yi rashin lafiya a ce sai ya warke, wane ne mai sai a shekara 10 ana jan shari'a. A shari'a Allah ba haka take ba, take ne. An yi an gama, mai gaskiya ya samu gaskiyarsa, mai shiga wuya ya shiga wuyarsa. Fa in ja'uka fa qul aslamtu. Idan suka zo maka so ba abota littafin nan, musamman Kiristoci, ka ce musu, shin kun ba da kai lalle addini a wurin Allah musulunci ne kaɗai? Eh? Eh, wa in? Eh, na karance ne ma, sai dai kun ban yadda na ga shine yan suka ja da kai. Na ce fa in ja'uka, na tana abin da na ce. Fa in ja'uka. Fa in hajjuka, in suka ja in ja da kai, suka nemi sa'in sa da kai akan wancan kalma. Fa qul aslamtu, kun ba da kai. Hajjuka fa qul kai. Subhanallahi, ba su ne ba ma tambaya ne, wani abu na koma can da nake yi da ka gashi can ƙarshe a aslamtu. Fa in hajjuka, in suka ja da kai, fa qul aslamtu wajhiya lillah. Na sallaba ni rayuwana da fiska na ga Allah shi kadai. Wa man ittaba'ani, wanda ibini shi ma haka, mabiyana gaba ɗaya musulmai su ma haka, sun ba da kansu ga Allah shi kadai. Aka cewa annabi wa qul lil ladina utul kitaba, ka faɗa wa ma'abota littafi, Yahudu, Nasara, wal ummiyina, da sauran mazauna gari, a aslamtum, kun ba da kai kuma kamar yadda nai da mutane na? Fa in aslamu faqad ihtadaw. In suka karɓi wannan magana suka ba da kai, tabbas sun shirya. Wa in tawallaw, in suka ba da baya suka tsallake wannan, fa inna ma alaikal bala, isarwa ce ke kanka. Kada ma kawai ba tare, kada ka rasa inda za ka shiga, a ka dai gaya musu su ji. Wallahu basirun bil ibad. Allah na kallon bayi. Ne?
Ina annabi ne magana fa kula.
Eh, shine ba a muƙabala ake ba. Fa in aslamtu, ya ce na yi kaza ni da na biya ma ya ku. Shi kenan, ba wani haɗe haɗe a ciki. Nan a cikin ayan mu an sa taurari ko kila an samu kulambobi. Ko? To na ɗaya dai akwai shahida. Ko menene aka sa, lambace ko tauraron ne za a bi shi ƙasa. A ai wani littafi daban-daban ne, kowa ya duba shi. Naka dai tauraro, ni ma nawa tauraro, amma na wani lamba ne na jin. Shi ne ya ce ruwiyar rawal kalbiyu wa naqala dhalika al-Qurtubi. Fa qala lamma zahara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana yana kira zuwa ga addinin Allah, qadima alaihi habarani, wasu malamai biyu suka zo masa daga ma'abota littafi min habari Sham. Falamma abasara Madina, daɗinka da sani sai dai kuma yana da matsala, ka gane ka kasa bi. Wa abasarar Madina, suka duba birnin kansa, suka kalla, suka je suka dawo. Qala ahaduhum li sahibihi, ɗayan nan sai ice wa abokinsa, a kai dakal Madina arafahu, kai na tsallake. Falamma absar Madina ko qala ahaduhuma li sahibihi ko yawwa na yi tsallake ne na dawo. Ma ashbaha hadhihi al-madina بصفة مدينة النبي الذي يخرج في آخر الزمان. Ai mamaki, ya tsananin kamanceceniyan wannan garin Da siffofi garin annabin nan da zai bayyana a ƙarshen zamani. Kamar garin ta kai kama. Sai suka sake wucewa gaba. Falamma dakhala ala annabi, da suka shigo wurin annabi. Arafahu bis sifati, sai suka gane shi da siffar nan da suke gani a littafinsu. Wannan atu da alamomi da suka gani. Fa qala lahu anta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala na'am. Qala wa anta Ahmad? Kai ne Ahmadu? Qala na'am. Sai su kalli juna kenan. Haka yake a littafin.
Wato shi ne ake cewa sun san shi kamar san ƴaƴansu.
Mubassir. Eh, ko saboda haka.
Sun san shi kafin su gan shi.
Eh.
Kana ganin shi ka tabbatar da shi ɗin ne dama.
To shi ne. To ga gari.
Ni gashi sun gina suna kiran sunaye da wanda ba gani ba.
Eh, eh, tun da suna da labarin ana ce masa kaza, ana ce masa kaza. Ni abun mamaki ma garin.
Gaskiya ne.
Garin cewar ainihin garin da za a aiko shi. Sai suka kalli gari, suka kalla, ce kai, garin ne ya yi kama da garin da aka ce za a aiko annabin ƙarshen zamani. Da taswiran, da itatuwan, da menene, da tuddan garin, da wane nan gari ce sun yi kama.
Ilimi ya yi kyau za a yi.
Da in za a aiki da shi, amma ba aiki da shi ba kuma sai zama tsiya. Qala nas'aluka an shahadati. Muna tambayan ka wata shaida ba kowa ya santa ba sai dai annabi. Fa in anta akhbartana, idan ka ba mu labarin wannan shaidar biha, amanna bika. Ka faɗi ya dace kenan. Wa saddaqanaka. Fa qala lahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ay sa'alani. Fa qala akhbirna an a'zami shahadatin fi kitabillahi. Ba mu labarin shaidar da tafi girma a littafin Allah. A duk wata shaida ta duniya wannan shaidar ta fita. Fa anzalallahu ta'ala ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama shahida Allah annahu la ilaha illa hu. Ita tafi dukkan shaida a duniya shaiduwa. Ai kaga za ka ba da shaida idonka ya gani, kunnenka ya ji, in akwai harkan kunne a ciki. To yaya Allah shi ma ya halitta? Ya gani, tunda Allah na gani. Ainihin kuma ya ji. To tunda wannan ayan da gani ne ma. Da haka wannan shaida ba ka manta. In ka gani Allah ya gani, ganin Allah ya fi naka. Ba su ko haɗuwa. To saboda haka nan wannan ita ce shaidar da tafi girma. Ainihin malaman nan suka ce gaskiya ne. Sai dai wannan bai sa gaba ɗaya sun musulunta ba. Amma wanda suka musulunta da yawa. Sai mu koma inda muka baro akwai guda biyu wa ulul ilmi. Kaga an ƙyale wal mala'ikatu. Wa ulul ilmi munan abun da sirrin yake fi atafi shahadati ulul ilmi. Ɗoro shaidan ma'abuta ilimi ala shahadati Allah ta'ala sharafun kabir li ulul ilmi. Wani daraja ne mai girma ga ma'abota ilimi. Allah ya yi shaida, mala'iku su yi shaida, a ɗebo masu ilimin addini, ilimin gaske, su ba su zo su shaida. Lalace ma'abota ilimi magada annaba, al'ulama warathatul anbiya. Ai ba banza ba. In kana cikinsu kana cikinsu, kuma ba a shiga bultu da ilimi, ba a yi. In ma ka dage ka zauna tun da ba a san malaman addini ba yanzu, za ka fita wata ran. Ka ɗauka zage-zage ne ilimi.
Rashin kunya ce ilimi, ba rashin kunya ce ilimi ba, ba kuma zage-zage ba, ba rufe ido ba. Wa fil hadith, innal ulama warasatul anbiya. Ma'abota ilimi lalle malamai ne kaɗai masu gadon annabawa. Kaga ‘ya'yansu ba sa gadon su. Isa aka dinga ɗauki ba daɗi da ‘yar manzon Allah tana a ba ta gado, aka ce ba ku da ba ki da gado. Annabawa ba a gadon su. Malamai ne kaɗai ke gadon su. Su kuma malamai ba kuɗi suke gada ba, ilimin suke gada. Ilimin suke gada. Kuma a galabiya sai ka ga da wani lokaci akan samu sa'a, akan samu rashin sa'a. Tunda abin nan din ai kaga Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dawudu har da ƙari. To amma ba duka ne suke gadan iyayensu ba. Ba kowa ke wani lokaci dai wani taso daga wani wuri zo ya kwashe ilimin gaba ɗaya. ‘Ya'ya na kallo, ɗan anguwa na kallo. Al'ulama'u umana'ullahi ala khalqihi. Na ga akwai wani wuri in ba su shiga gwamnati ba. Malamai su ne amintattun Allah akan halitta. To wannan kenan, mu koma tauraro ɗaya, biyu, na uku. Inna dina inda Allahil Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Sigatul hasri yadda suke ce mata, siga ce wanda za a kulle wata magana, wani abu bare shigo ba sai wannan magana. Addini, lalle addini a wurin Allah, to fa shi musulunci ne kalle addini. Duk wani abin da ake ba musulunci ba, ba addini ba ne ba. Musulunci Adamu yayi, musulunci Nuhu yayi, musulunci Ibrahimu yayi, musulunci Musa yayi, musulunci Isa yayi, uwa uba musulunci Annabi Muhammadu yayi, alaihi musallatu wassalam. An kulle addini dai wanda ake zuwa aljanna da shi, to musulunci ne kaɗai. Kaga Yahudanci ai da je suna ne da aka kakara, Kiristanci suna ne da aka kakara, amma asalin addinin to kaza. An kuma ba haka ba su faɗi sunan addinin kafin mutuwa Annabi Isa. Ai wannan in ma ya mutu, misalin ga kaddarawa, sai da ya mutu tukuna ala haddi ma ƙalu, mun san bai mutu ba, sannan aka sa masa wanda aka kere. Kaga ba sunan addini ne ba, sunan ra'ayi ne. To haka ko sigatul hasar, hasarul masnadu ilaihi, an kulle mudafun ilaihi ɗin nan alladhi huwa ad-dinu. Daga addinu shine wanda aka jingina shi, huwa ad-dinu fil masnadi ga ainihin shi labarin alladhi huwa al-islam. An kulle wannan addini a addini kaɗai wanda ake bi, to fa wanda ake samun lada shine fa musulunci. Ma'anan magana la dina illa islam, babu wani addini sai musulunci. Kaga ba za ka ce addinan nan ba, a ƙarya da gaskiya addini guda ɗaya ne, sauran milal ne da nihalu, aƙidoji ne da ƙudure-ƙudure da ƙaƙe-ƙaƙe da sunce-sunce. Amma ba za a ce addini ba, addini guda ɗaya ne musulunci. Sai addini musulunci da kiristanci da yahudanci daga suna. Wa qad akkada hadha al-hasra, an ƙarfafa wannan kullewan aidan bi harfi tawkidi inna. Wal ma'ana inna ad-din sahiha, ingantaccen addini, wa huwa al-islamu la ghayra. To sauran wa'ina su ne taurari guda uku. Yanzu za a shiga cikin kalmomin kamar ma dai an gama karatu. Sharhul kalimati shahida. Ma'ana akhbara an ilmin bi hudurihi al-amri al-mashhud bihi. Shine shahida.
Ya ba da labari game da wani ilimi ta halartansa al'amarin, ya je ya ga ilimi, ya ga al'amarin ya gudana da ganinsa, hudur, ba gani ba kaɗai, ya halarci wurin ɗin. Al-mashhuda bihi, wanda aka halarci wurin ɗin, wanda ake shaida da shi, ya halarci abun wanda yake shaida a kansa. To yanzu ko hoto zai zama shaida? Hoto. Tunda baka halarta ba. Ba da ma kai shaida kan hoto kace na gani. Da ya ka gani? Na ga hoton, ya zai zama shaida baka halarta ba? In dai za ka ba da shaida, to ilimi daga ilimi bi hudurihi al'amra, ya je lamarin an yi a gaban shi. Kaga wanda yake nan ya gani. Al-mashhud bihi, wanda ke shaida da shi. Na ga wata magana ko aka annabi ke ce ko na manta siga, amma dai magana haka take. In ya zo zai shaida ya ce kaga ranar nan, ya ce eh. To kai shaida kan abin da za ka yi shaida kamar yadda ka ga ranar nan. Ta an ce ka ga rana ko sun kai ka ganta don ka tabbatar da ita ce. Amma lokacin da babba ya ce baka ka ga rana, dole sai ka yafa. Kaban baka taɓa ganin ta ba sai yau. Ya kalla ce na ganta. To in za ka yi shaida, ka shaida akan abin kamar yadda ka ga ranar nan. Misalin a ce maka Ibrahim ya dawo, sai ka ce eh. To ainihin za ka yi shaida akan ya dawo kamar yadda ka ga ranar nan ka gan shi. To wani fa bai ganka ba, labari ya ji, ko ya ji kwakwazonka, ko ya ganka a hoto. Na gan shi ranar ana tafsirin ranar Juma'a, rana ta 14, daren 14 ga Muharram, amma baka gan shi ba, ba da maka shaida haka. Eh?
Ko wannan da ake ɗauka.
Eh.
Malam Auwalu, idan mutum ya ɗauka kamar nan aka hasko shi ya ga itace.
Ba zai shaida ba. Shi malam Awal ɗin ya iya gutsare gutsare. Kyan ta ma da kai aka yi misali, kai wajen da kai da shi wa fi daɗewa? Eh? Ya fi shi daɗewa ko? To don an ɗauko yanzu shaida nawa ba ka ga sai a ɗauko mutum a hoto ba, zaki na lasassa. Da gaske shi ne? Amma a fili ga zaki na lasassa, na lasassa. Ƙarshen ta ya aka yi suka ɗauko kila zaki ke lasar ɗansa, aka ɗauko lasar, aka je aka jona ta da shi. Sai ma yake ganewa. Mayan ma na hoton. Idan ana son a yi ma mutum sharri sai a ɗauko sigari a sa masa ya dinga sha. Gashi ina shan sigari. Kuma an bibiya makala a kai. Ko a ɗauko mutum za a yi masa sharri ina rawa da wata. Wato musulunci shine gaskiya. Duk sauran kayan tarkace ruɗabi ne. In za ka yi shaida, ka yi shaida ka gani da idon kana gani, to shi ke yi shaida. Amma na gani a hoto ba shaida wani. Duk wanda ake so a yi masa sharri sai a yi masa. Shugaban ƙasa nawa aka ɗauko yana rawa? Wani gaske ne rawan yake, shi ma bai Musa ba. Wani ko daga ganin wannan rawan musu aka yi masa tun da bi'arsa ba ta yadda ya tsaya yi rawa da budurwa ba. In wancan suka yi rawa da budurwa ba mamaki, amma dattijon arewa ɗan shekara 70, to ko ƴarsa zai ji nauyin rawa da ita. Rawa sosai. Kai ne ka fi kowa aula ma sanin wannan. Eh? In ba haka ba da yanzu malamai kaf an bata su. Amma in hoto ne ka je ka jona, in ka je ka jona mai daraja ba za ka ƙara jonawa ba. Har suka gano ka. In sun ga daman ganowa za su gano. Abi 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 a gano ga inda ka jona, ga inda ka yi kaza. In suka damƙo ka, in ba sa ba, in wani ma mai girma ne aika ka lahira kawai ba a ganka ba. An ajiye ka za a yi shari'a ka su ta ne. Musamman a ce cin mutuncin ya mutuntu. To kaga ku duba sirri.
Aka ce akhbara an ilmin bi hudurihi al-amr al-mashhud bihi. Sannan kaga yanzu ba za ka ɗorar da abin da ka ji a rediyo ba. Yanzu mutum zai ba da lace yanzu rigasa ba shiga ba fita gaba ɗaya, an zuba jami'ai, an sa dokar ta ɓace. In kana gani za ka ce ba a yi ba. Wallahi mu muna rigasa kuma ma ikon Allah lokacin ma a san tara na yi sallah. Wajen ƙarfe 9 na je gida, can gidanmu gaban taro-taro. Ya kusa kai CCCC. Kuma sai a ba da labarin haka. In gidan rediyon kansu suna faɗi da kansu. Lokacin da irin wanda ake kai wa America, akwai wanda aka je aka kai, wanda ya je America nan ya dawo, ba sai na faɗi sunansa ba, ya dinga faɗi ce wallahi haka nan muka shirya labari mu ce ana na ana yaƙi a gari kaza, alhali komai ba mu ji ba, ba mu gani ba. Saboda ko wata abin da ake shaida ba dama ka je abu a gidan rediyo kai shaida, duk da mutane sun jarabtu, duk maganin da zaka gaya musu ba su ji ka ba. Malam, duk maganar da wanda ba kai tsammani ba shi zaka je ka ga bai ma tsaya yayi ana karatu ya tafi har Allah, amma sai ka je na ba da shaida gidan rediyo. Ya je gidan rediyo. To kaga dai akbara an ilmin bi hudurihi al-amra. Rediyo ko baka je wurin ba. Bil mashhudi bihi.
Irin tawatirin magana.
Da wanda irin tawaturi?
Misali mutum na aji sai wani ya
Ba dai tawaturi ba, sai dai ka ce mashhuri. Amma ba zai zama tawaturi ba. Tawaturi ka gani ka yi kaza, wannan ma ya gani ya yi kaza, wancan ma ya gani haka, awon shine wanda za a yi tawaturi da shi. Amma ba za a yi tawaturi da boge ba, sai da ce mashhuri. Mashhuri ko ƙarya tana zama mashhuriya. Maganganu nawa ne sun shahara hadisi na kuma ba hadisi ne ba. Ka san kalmomin da kake faɗi. Tawaturi kalma ce ta ilimi. Ba wai abu in yi shahara shi kenan tawaturi ya samu ba. A'a. Tawaturi sai an karɓa amintacce daga amintacce, amintacce daga amintacce, idan za ka samu su. Inda za ka je ka ga mai ba da labari, in labarin kake so ka kare, na so a ce ka tsaya maka kare shi. In ka ga mai faɗin labarin ba za ka yi da labarin ba. Malaman musulunci sun ce kaza, sun je kaza, sun je kaza, ƙarshe tana shan tabarta. Shine wannan za a tawaturi da shi. Sai amintacce ya gani daga amintacce, sai amintacce. Ku in ce muku ba ku sani ba, ba zan iya ba. Kuma ko na faɗi na tsaya kai da fata ba yadda za ku yi ba. Labarin nan fa ko na Amerika ko na BBC ko na muryan Amerika ba su ne suke faɗin abin da suka gano ba, sai abin da aka tace aka ba su. Yau da za ka samu wani labari ka watsa, ina ma ba don dai in aka cafke ka ne aka jawa. Amma ba da haka sai in yi fata ka faɗa ciki, kuma sannan na tunanin kai musulmi ne, kar ka faɗa matsatsi. Da sai in ce maka ka kuskura ka je ka yaɗa wani labarin da bai je matata ba, kai ka raina kanka. Duk labarin da aka yi sun tara shi aure guda ɗaya, ko ka sani ba dama sai dai ka je can ka saya. Su za su zaɓa, za a baka kaza ka yaɗa, ba za a ba wani, bai da ikon yaɗa shi. Su sun san kansu, sun san dokar. Kai kuma za a baka kaza ka haɗa da bola kaza, kai an baka kaza ka haɗa da bola kaza. Wanda labarin daren ba zai cika ba sai ainihin daban-daban ake, a ba wannan guntu, a ba wancan guntu, a ba wannan ya haɗa, in ya tsinci wata bola bola ya haɗa, in ya ga ana kaza ya haɗa, sannan ya ba da labarin da ya kawo. Kuma labarin na sai sun tace wanne ne ba zai cutar da su ba. Ba wai gidan rediyo suke zuwa su ɗauki labarin da suka ga dama su ba da labari abin da suka ga dama. Sai dai kaɗan ne ke ganewa. Ina ga 'yan jaridu suna faɗin abin da ya musu daɗi ne.
Ina ko da yan jaridu daban, yan gidan rediyo daban. Su suna tara labari, su je su sayar da shi inda za a sayar. Masu sayan labarin dillalan su saya su haɗa, sannan su nan ne masu neman labarin, masu kafofin labari za su zo su saya. Akwai manya-manyan kamfanin dillancin labaran, kila cikinsu irin su Reuters. Ba kowa ne ke ba da labari, wai duk abin da ka gani za ka je ka ba da labari ba. In ko haka ne junin ka, wata ran sai an neme ka ka ɓata ɓat. Duban nan sanan hasan wani tawaturi a ciki. Wani tawaturi mashaya? Inda su za ka yi tawaturi. In suka yi tawaturi akan ƙarya, haka za a baza ta ƙarya na tsirara. In an je ƙarshe ta ɓaci, ta ƙure, asiri ya tono, sai kuma mai ƙaryan ya dawo ya ce to, sai ya zo ya ce ko a samu wani ya ritsa shi, ko dai ka je ka ƙaryata nan da awa kaza, in ba ka wancan ke ka sai in gaya maka an yi kaza a jiha kaza kwanan nan. Wanda ya zo ita ce kaza, wani shi yayi kaza, wani yayi kaza, shi kuma wai ce wani ya fito ce ko dai ka je ka ƙaryata ko kuma na baka awa 24. In ɗauki mataki a kanka. Nan take koma sake yan da ya je, a kuskure na yi, a ku yi min afuwa, kaza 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 kaza, ba haka ba ne ba. Duk wannan ba a gani, labarin kawai an riga an haukace. Batan basira ya shafi mutane kawai, kowa an imanantar da shi a gidan rediyo. Don ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba, mutane sun yi imani da rediyo sama da Alkur'ani, yadda suka da Alkur'ani. Musamman ire-iren mun nan da mu shiga ciki mun dawo ba. Amma kaga wanda kake zaton sun yi imani da labaran, su suka fi kowa shakkarsa. Duk wani ɗan boko da ya kai ƙarshe ko ɗan siyasa da ya kai ƙarshe, dama ya san ƙarya ce. Amma ya ku bayi. A ba mutum 20,000 ko 100,000 ya cire lasafi ka sai buɗe mashin ya hau kai ya tsaya. Mashin da ya dinga gudu ana ihu, 100,000 ne. Ya ma kai ko 100,000? Wani a 5,000 zai. Ya ba shi mai yanzu ba zai iya sayan mai da kansa ba, ya sako shi ta cikin jama'a da ya ci zaɓe. 50,000 ɗin wani ne. To duk irinsu ne. Ko wanda ka gani kama da ɗan hankalin sai na duk nan ya tafi. Ya sake ce Yahudu sun ci duniya. Alƙur'ani sai ka faɗa masa Ƙur'ani ya ce dinga shakka, amma ka ce na ji a gidan rediyo an ce kaza, an ce kaza, sai ce ayya, ashe gaskiya ne. Gidan rediyo ne gaskiyan taka. La ilaha illahu. Ba wannan kalma ce ko? Ai la ma'budu bi haqqin fil ardi wala fis sama. Wallahi illa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ulul ilmi, haka ma abota sani. Ai ma abota sani. Su wane ne ulul ilmi? Ashabul ilmi sahihi. Ma abota ingantaccen ilimi. Shi kuma inda za a auna ingantaccen ilimi, al-mutabiq lil waqi, wanda ya daidai da abin da aka yi. In an ce kaza kaza ne, ya rage tabbatarwa. Ba ina ka kawo inda abun nan yayi daidai da yadda abun ya auku. Wannan ilimi na gaskiya, wa humul anbiya wal ulama. Amma ba philosophers ba. Philosophers maƙaryata, mayaudara, arnaku. Wa humul anbiya wal ulama walau karihal mujrimuna. Kalman bil qisti yani al adl fil hukmi. Ma'ana adalci a hukunci, wal qawli wal amali shine al adalu. Al adalu fil hukmi wal qawli wal amali huwa al adalu. Al azizul Hakim al ghalibu Allah. Dhul izza allati la tughlabu. Ba a rinjayar izzarsa. Al hakimu mai hikima fi kulli khalqihi, a dukkan halittarsa. Ka dubi halittar ɗan adam, in ka duba kowanne wuri ya sa shi inda ya dace.
Ka dubi inda aka sa kunne. Da a cikin kai aka sa ɗaya kunnen nan ɗaya kunnen, ai aski ma da ya baka wala. In an yi su ma da yawa ya rufe shi. Ko a sa kunnen a fiska, a ido, a goshi, ɗaya a baya wajen ƙayya ƙayya. Kamar irin fitilan mota ta haska ƙasa ko gilashi ne ya haska gindin taya. Amma kunne an sa shi inda idace. Ido an sa shi inda idace. Ka dubi security da aka ba wa ido. Banda idon yana da ƙarfin tsiya, kokon ana ganin kamar za ka fasa shi. Aka zo aka sa shi a wani rami, duk inda za ka doka sai dai ka doki kashi. Shi na can ciki sai ke ce wani kunkuru. Sannan ga wata fata ta rufe. Sannan ga wani raga an sa. Har ka sanya ruwa. Ga saurin giftawa. Tunda cikin yayi za a shiga, cikin ƙura za a shiga ci fafat. Fafat, fafat, fafat. Sannan idan ma wani abu gito haka ya ɗau mara nauyi ta haufa, giran nan za ta riƙe. In ka rufe ka buɗe sai ta harbar da wancan gefe. Idan wani ya yi giggiwa ya faɗa cikin idon, ruwan gishiri ne. In dai mai rai ne, kowanne irin rai, ko irin ran nan wanda za a ce na can ɗin nan wanda ba gani, gishirin nan zai kashe shi gaba ɗaya. In yi hawaye bi hawaye. Allah haki. To duka halittun Allah wanda in ta udu ma ba za ku iya hisa'insa ba. To haka kowanne halitta ka dubi kafafuwa an yi su daidai da daidai. Da ɗaya ta fi ɗaya da an yi rikici. Ka duba wani in aka wandaran masa da kafa ko aka rafke ta aka ɗora ba daidai ba ya warke. Sai ga ina sama ina ƙasa, ina sama ina ƙasa ina tafiya, sai ya je can sama sannan yi ƙasa, sai ya je can sama sai yi ƙasa. Ya sharrin mutane ana in ana abin da na ɗan adam wai in ana sa a yanke ka sai a ma sharri, saboda mu ana yi mana sharri ya san an yi wani wuce riƙewa. Wane ne mai kiwon raƙuma ne, sai wani mutum ya taho ya yi sama ya yi ƙasa, ya ce kai in za ka miƙe ka miƙe kaka tsorata min raƙuma na. To sai ya miƙe sama sannan ya matsa da ƙafa, ya miƙe sama ya ce kai in za ka tafiya daidai kai daidai kakka firgita min raƙuma. Tunda in suka gani suka watsa taro su zai ba shi wahala. Ce to ka dubi hikima da Allah shi cap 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 cap. Wannan ba hikimomin irin waɗannan hikimomi ba su da iyaka. Amma in ka duba ka fara duba kaɗan daga ciki malaman da suka ɗauko wannan, in ka dubi kamar irin su mai tauhidi na salasatu wane ne rasail ko wanda Hassanu yi sharhinsa ya kawo wani wuri inda ya kawo hikiman wannan ƙoƙon gaba ɗaya ce kaɗan daga ciki. Ya faro daga gira, idon da ya fara duk yin magana, ya dawo kunne, ya dawo hikimomin da suke ciki kawai ba ma halittan ba. Ka ai kai ƙarshe. Don haka nan alhakimu fi kulli khalqihi. Akwai hikima kowanne inda ya ajiye shi. Ballantana ka koma can ciki kuma ka dinga ganin ikon Allah. Kai likitan bai imani da Allah ba ya tafi. Tunda ya ga abubuwan da wani bai gani ba. In an duba kullum wani nan cikin mu yake prof ne yanzu ya ce tun da ake buɗe kunne bai taɓa gani iri ɗaya ba, kowanne an buɗe sai da ya saba da wancan. Kuma har yanzu bai daina shiga tiyata ba. An ce masa ya ce a'a, in dai yana nan zai shiga, shine shugaban na ɓangare kaza gabaki da, amma ko gobe in za a shiga tiyata zai ce ina zuwa. Saboda ganin al'ajaibu fi khalqillahi. In yana baka labari kaje kai riƙe labari ka na riga na yi imani. To ba za ka riƙe ba shi isa. Fi kulli khalqihi wa fi'lihi wa sa'iri tasarrufatihi. Kalman gaba ta aya ta 18 tara addini.
Ma yudanu lillahi ta'ala bihi. Abubuwan da ake yin da'a wa Allah da shi. Ay yuta'u fihi wa yukhda'u lahu bihi, a ƙanƙantar da kai ga Allah da wannan abin. Min ash-shara'i wal ibadati. Al-islam sai ya ba da na haruma tukuna. Haqiqatul islam ash-shari'a. Ash-shari'atu shine haqiqatul islam. Annahu i'tiqadul haqqi wan nutq bihi. Kudure gaskiya shine furta gaskiya. Wal amalu bi mujibihi, da yin aiki da abin da gaskiyan ta kira, ibadatan wa khalaqan wa hikaman. Bautatawa da halaye da hikima. Hatta takunu hayatal muslimi, har inda harayuwar musulmi zai kasance kulluha wafqa muradillahi ta'ala, daidai da Allah yadda yake nufi minhu. Wa ma da'ahu ilaihi, da abun da ya kira shi zuwa gare shi, wa khalaqahu min ajalihi. Bauta kenan.
Amal mujibi ibadatin.
Me?
Khalqin.
Khuluqin wa khuluqan da za a ce kenan wa hikaman. Ana wal amalu bi mujibihi. Mujibin abin da wannan gaskiyar take da ba. Ka gane ko? Khuluqan ne wa hikaman. Hatta takuna al hayatu kaza. Nan a koma inda aka taso za a gangara ne gaba ɗaya. Sai dai ban gan shi ba. Na gan shi. Al-inqiyadu lillahi ko al-islam. Al-inqiyadu lillahi, ba da kai ga Allah. Kaga inqiyadu daban, alqabulu daban. Kana iya ka ba da kai amma baka karɓa ba. Wal khulusu min ash-shirki, da tsarkakuwa daga shirka. Wal muradu bihi huna millatul islam, huwa al-islam. Bagayan hadha bagayan ma'anahu zulman wa hasada. So suka hana musu bi. Mugunta kada annabi ya ɗaukaka. Hasada kada annabi zo ya fi su, musulmai su zo su fi su. Hajjuka yanzu kaɗan ma sake ce ja'uka, jadaluka wa khasabuka bi hujajin batilatin wahiya. Makareci na da irin wani ƙarfin rai. Ya san ƙarya ne, ya zo ya dinga magana da kai, ya shiryo wai sai ya ka da kai, sai ya nuna a duniya baka da gaskiya, sai ya nuna a duniya baka iya ba. Nan inda tsautsayi ya yi tsirara. Aslamtu wajhiya lillah, ay akhlastu kulla a'mali, ni na keɓe duk ayyukana alqalbiyya wal badaniyatu lillahi. Don akwai a'malul qulub, har muna da ranar su wa'annan duka gaba ɗaya, wal badaniya da ayyukan jikunkuna, sallar da muka yi a amalul jawarihi ne, lillahi wahdahu wala sharika lahu. Wa man ittaba'ani, su ma haka, ai kazalika akhlasu lillahi, mabiyana kaf sun keɓe da'a ga Allah, kulla a'malihim lahu wahdahu la sharika lahu. Utul kitaba al-yahudu wan nasara, su aka ba littafi. Wal ummiyina, wa'annan ummiyina al-arab al-mushrikina, summu bil ummiyina liqillati man yaqra'u wa yaktubu fihim. An kira su ummiyawa saboda ƙarancin mai rubutu da mai karantawa, mai karanta karatu da rubuta rubutu a cikinsu. To ya yahudu masu littafi, ummiyawa da ba ku iya karatu da rubutu ba, ni ga inda na sa kai, mabiyana sun sa kai kufa a aslamtu, duk da kalma muke magana. Alhamzatul ula lil istifhami wal muradu bihi al'amru, tunda inkari ne, ku musulunta. Shi yaya bayanin da kuka ya gamsar da ko? Eh, to ku musulunta. Ai aslimu Khairan lakum li zuhuril haqqi, don gaskiya dai ta bayyana. Ga malaman cikin ku sun ga garin sun yi magana, sun ga annabi sun yi magana, sun yi tambaya an masu gaskiya. Me ya rage? Ku ba da kai, in ku ba haka fa ku halaka. Wan bilati nurihi, da bayyanan dallatsowan haskensa, bainakum bi wasitati kitabillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Fa in aslamu, ay fa in ajabuka ya Rasulallahi wa aslamu faqad ihtadaw ila aina? Ila sabilin najati. Sun shirya zuwa ga hanyar tsira. Fa in tawallau, in suka ba da kai, suka ba da baya, a dabar suka baya sun ji suka kwashi kuma tsansu suka tafi. Anil haqqi, suka bar gaskiya, ba'da ru'yatihi wa a'radu anhu ba'da ma'rifatihi, fala yadurruka amruhum. Lamarin su ba zai cutar da kai ba. Nan misali idan kuna iya ku taso, musamman irin matasa, ku buɗe wani aiki a anguwa, kowa ya leƙa ya leƙa ya ga su wane ne, wasu 'yan yara ne, 'ya'yan su waye, ba 'ya'yan kowa ba. In ya taimaka wannan yara su za su yi suna, ya ɗauke kansa, wannan ya ɗauke kansa, wannan yi banza a yi mu gani an tono abin da ba za a iya ba. Ka manta da su, Allah ke yi. Kada ka ji tsoro, ka tafi ne a matsayin inda aiki ya tsaya sai ka tsaya, ka tafi nema daga nan. Amma kar ka ɗauka yanzu nan da aka fara sai mun je ƙarshe. A'a, Allah ne mai kai shi ƙarshe. In ya ga dama kana yi za a tsaya sai ga wasu kuɗi sun shigo, kana yi za a tsaya sai ga wani abun ya shigo, kana yi za a tsaya sai ga gashi an kai ƙarshe, an fara abu har an rufe. To wannan kaga wannan ce kai makaranta za a yi, ana ce waye mai yi, wane ne fara ce za mu gani, ƙaryar banza. Sai kuma kaga ta zama gaske. Sai ya je waye gari maganan gaskiya, kaga abin nan da kake gani ba zai yiwu ba, kuma Allah ya yi shi. Kai kuma da aka yi abun a hannunka gaggaru, na yi amfani da dabara kaza, wane ya shirya min mugunta kaza, na fice na kama kaza, na kama kaza, duk ba kai ne ba. Ba kai kai ba, Allah ya yi. Ka bar wa Allah har a zuciyarka kawai ka yanke Allah ya yi wannan abu. Kullum ka kalli wannan abu kai ka ce Allah mai iko. Wallahi tallahi wannan abu ba ni da dubarar yinsa. Amma kaga da Allah ya yarda ya yi shi. Sai dai ba a fai imani ba. In wannan ta wuce gobe sai ka ga mutum ya sake ko dai ga kai wannan abu ko an zai yi, an yi wancan ya yiwu, amma ba za a ƙara ba. Akwai wani muna zaune nake ce masa za mu tashi daga Kinkinau mu koma Nariya. Yace wallahi ba za a ƙara irin wannan masallaci. Wanda ce kai ka daina rantsuwa. Ba Allah ne na Kinkinau din ba. Ina da imanin zai yi. Ce an fa ba zai yi ba, ka daina wannan magana ma ba ta da daɗi. Kuma tsakaninsa da Allah ya burkuce ya dame ba za a ƙara yi ba. To me zai hana ai wanda yin yana nan. Wannan wanda aka da ba nan ba mu kai ba. Wallahi Allah ne shirya yadda hatta basiran yin ba mu da ita. Niyya ma ba mu da ita. Lokacin da muka kwaso kayan kolin mu daga Tudun Wada muka dawo nan, ba mu ɗauka za mu yi ko da rabin rabin wannan ba. Illa dai surutu kan muna ta tai za a yi hawa, za a yi mai wannan kan mun daɗe muna busan kayan mu. Aka zo aka yi wata bukka, yan rodunan ma da aka yi amfani da zaka yan tsili tsili tsili. Daga baya data na yi baƙin cikin rusa masallacin nan don nasa an sa bulok mai ƙarfi. Amma daga baya na ce kai kwanda ka rusa yan rodunan da aka samu aka saki yan tsili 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 tsili. Sannan Allah bai da ba ya faɗaɗa shi ya fankama shi. Ana ya za a yi ƙasa, aka yi ƙasa. Sama kan ai ba hauka ne ba, haka za a ta tuttulo kuɗi mutane a ta yin abin nan ɗin ma ga yadda za a yi, sai ko aka yi. Aka ƙara aka yi. Aka tashi rufewa katako ko rodi. Aka ce kai ai rodi.
Ina za a samu kuɗin rodi? Aka yi lissafi, aka yi lissafi, aka danna. Wanda ifi kowa shi ma Allah ya turo shi ice in ma ba kuɗi zan kawo muku, ku haɗa min kuɗi ma. Ya duba a garin nan gaba ɗaya babu, ya tura Lagos ya ce kuɗin hata kuɗin da ko ba za ku biya ba, ni zan biya kuɗin da ku. Iyakaci za a sayo muku rodi nan a Lagos. Ya kuje ya ɗauko ya zube, ce mun shiga idan za mu samu kuɗin wannan yanzu. Muka ɗimauce. Allah ta'ala ya sa aka biya dukka, ba abin da ya rage sai miliyan 1. Shi ne da sallah maka ce fa ana sallah fa masallaci ana bin sa bashi. A biya. Ba je ko ina ba aka biya. A ranan da aka sa za a samu miliyan ɗin nan take aka tara su. Dama kirgawa muke sai mun ce jama'a tsaya haka sun samu, a tsaya haka sun samu. Zubawa ake, zubawa ake, kawowa ake, kawowa ake, sai da aka samu miliyan 1 ɗin da ɗoriya. Ban ci abincin sallah ba na buga masa na ce maza Alhaji ka zo ga kuɗin ka sun haɗu. Yace kai malam yanzu a yau? Na ce i maza ka zo da wuri kada tsautsai su haɗa kuɗin. Yace a tsautsayi ba zai faɗa musu ba. A gaskiya ni kan ba zan zo yanzu ba. Sai da yamma. Ce to shi kenan sai ka ci gaba da du'a'i Allah ya tsare. Can da yamma ya zo kaman wasa ya zo ya sami ce ai ko abinci ba a ci ba sai da aka haɗa wannan kuɗi. Ya zo ya ƙirga kuɗinsa suka cika ya kwashe kuɗinsa ya tafi. Rodi ya zama namu. To wannan Allah ke yi ba ku ne kuka yi ba. Ba wani wanda ce mun yi masallaci, Allah ya yi masallaci. Amma an sa shi ta wasiɗanmu. To da haka nan duk abin da kuka tusa gaba Allah ke yi. Kamar wa Allah ran da Allah bai yarda ban kuka tattago wani abu haka zai tsaya can. Ku yi ku yi tsaya can. In ba kuka matsa baya dinga rushewa. To amma na Allah kam zai tafi. Idan namu ne zai tsaya. Fala yadurruka amruhu. Maganan a'radu inna masu ɗauke kai a yi mu gani. An ba da ma'arifatihi fala yadurruka amruhum. Lamarin su bai ɗaga ma bai cutar da kai, ci gaba da zamanka. Iz ma alaika illa albala wa qad ballagta. To wayannan su ne kalmomin da ke wahala, amma yanzu saƙon da ke cikin wayannan ayoyi guda nawa? Guda? Ayoyin nan guda uku a dunkule abun da ke cikinsu, abun da Allah yake so mu yi, abin da Allah ke kiran mu a kansa gashi a dunkule. Ma'anar ayati yukhbiru al-jabbar azza wa jalla annahu shahida annahu la ilaha illa huwa. Al-jabbar mai iko mai girma shi ke ba da labari cewar ya fa shaida. Inda muka yi maganan gani ya yi ji abin na yi to shi ne ma ya halitta. Ba maganan gani. Annahu la ilaha illa hu. Ba wani abin bautawa da gaske sai shi. Komai halittarsa shi ya san babu wani kaman shi. Wa an akwai na harko. Me yake cewa? Warada. Labari ya zo anna man qala inda tilawati hadhihi al-aya. Duk wanda ya faɗi lokacin karanta wannan aya, ko mace ko namiji, shahidallahu zuwa ƙarshe. Bayan ka kai ƙarshe wa ulul ismi qa'iman bi la ilaha illa huwa al-azizul Hakim ne ko? Wanda duk ya faɗi haka. Ko me ba gani ga ayan ba. Eh? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Wanda duk ya faɗi wannan haka shikenan sai ya goya. Kuna ci? Bayan ya faɗi wancan sai ya goyo, sai ya goyo. Na a sharhi a nahar ne kai. Ana ashhadu bima shahida Allah bi. Ni ma ina shaida da abin da Allah ya shaida da shi.
Ni ma na tabbatar babu wani abin bautawa da gaske sai Allah. Duk wani gunki, duk wani ƙwallo, duk wani menene da aka aje, komai girman wannan gunki, komai girman wannan tsafi, ƙarya ce. Ni na tabbatar da haka irin yadda Allah ya tabbatar da haka. Wa astaudi Allah hadhihi shahada. Tunda ya ce ya shaida ko, ina ba wa Allah ajiyan shaidar nan nashi. Ina ashhadu ni ma annahu la ilaha illa huwa ko la ilaha illa anta. To ni ma na shaida, kuma da na shaida kalman da na faɗi ga ta Allah ka aje min ita. Ina son ka bani ita gobe gobe kiyama. Kamar mai ce ashhadu an la ilaha illallah a kiran sallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba ana ce ana fatan ladata gobe kiyama. Shine an ce ashhadu an la ilaha illallah, kai musulmi ne? Ni musulmi ne, to sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ma'anansa kaman kana ce ni ma haka. Ashhadu anna muhammadar rasul, ka ce ni ma haka. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. To haka astaudi'ullah shahadata, wannan shaidawa da na yi ga ta nan, ina neman Allah ya tsare min ita. Wa hiya li inda Allah, ita wannan tawa ce, tana nan wurin Allah na kai.